Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mamu take cewa, amma dai kin san mun san mahaifinki su suka fara buɗe wa karuwai gidan clubs a garin nan. A fili yake yawo da betel da mata da rana suna shan giya suna rawar yawon siyasar NPN. Duk da tsufan shi, ko kin manta da hakan? Duk da ban sani ba, kunne ya girmi kaka ai. Wani irin kukan kura Hajiya ta yi, Mamu ta miƙe tsaye, nan fitina ya murtuke sosai a tsakaninsu. Tana faɗi tana faɗi duk suka rikita gida. Mamu na faɗin, na gaji. Kullum ina ɗaga miki ƙafa ba kya ɗaukar girmanki. Aliyu ne ya samu wannan fitinar a gidan, ya juya ya fita rai ɓace. In auren ‘yarki ya yi dubu da Babawo ya mutu a gidan nan. Mama ta ce, sai me dan kin kashe auren ɗanki? Naki ma ai baki damu da ya mutu ba balle na wani. Hajiya, wani girma da ƙima wani duk girman da ƙimar da nake baki duk ya ƙare a gidan nan daga yanzu. Yadda ba kya ƙaunata da jini na, haka ni ma bana ƙaunar ki har cikin raina. Kawu da ya ji hayaniyar yayi yawa ya fito, ba su daina ba ya ce wacce ta ƙara tankawa a wurin a bakin aurenta. Faɗan Malam Bahaushe a gidan. Shi hakan ya sa kowa ta ja ƙafarta ta koma fat ɗinta cikin ƙunar rai. Ni kam har cikin raina ban ji daɗin hakan da ya faru tsakaninsu ba. Dan na san abin zai ƙara rikicewa a tsakaninmu kenan. Sai dai kuma na ji daɗin amsar Mamu sosai don ta rama cin fuskar da Hajiya ke mata. Tana ganin bata san nata zancen ba na faɗa. Ashe yaya baya garin, an yi haka da kwana 2 ya dawo. Tun yana can Aliyu ya buga mai waya yana shaida mai cikin ɓacin rai. Ko da ya dawo bai nuna ya san komai akan zancen ba, sai Hajiya ce ta fito mai da zancen ƙarin auren shi. Ya ce, ban shirya aure yanzu ba, na faɗa miki mama. Zaman Fatima a gidan nan da Dadi ya zaunar da ita nake son ta koma. Dan ban fahimci me hakan yake nufi ba dan kai dakata ka ji. Idan ita ce autar mata Babawo, ka gama zama da wannan yarinyar. Ɗiyar marasa tarbiyya, ɗiyar waɗanda ba su da mutunci. Miƙewa ya bar fat ɗin ba tare da ya tsaya sauraron ta ba, sai dare ya kira Mama a waya. Ya ce ina son Fatima za ta koma ɗakinta, cikin jikinta yana girma. Za mu koma tare wannan karan. A'a Umar, ya kamata ku haƙura haka nan da kai da ita. Ka san mahaifiyarka har yanzu tana kan bakarta ga zancen nan. Zai fi don Allah, don hakan ya fi zama alkhairi a gare ku. Allah ya tabbatar mana da hakan. Na gode, ya ce ya kashe wayar shi. Ina zaune ina jin yadda suka yi da shi a wayar, kaina na duka lokacin da take ajiye wayar na ji ta ce, kai bawan Allah nan shi ma yana cikin wani hali wallahi. Wannan al'amarin ya kai min inda ya kai wallahi. Tun farkon wannan haɗin abin da na guda kenan dan Hajiya sai ita. Al'amarin sai addu'a wallahi. Na ji ta fara jero addu'a tana yi, sai kuma ta ce ni yaran ma suke ban tausayi. Kullum idan sun shigo nakan shiga wani hali wallahi. Ni idan ma auren za ta yi mai ta yi masa kowa ya huta, tunda ba a kanki za ta shigo ta zauna ba. Kowa da halinsa ake zama da shi ai. Washe gari ina barci na 10 zuwa 11 da ke min daɗi a yanzu na ji Mamu tana tayar da ni wai kawu suna neman ta a falo. Ga yaran nan zaune a falo. Na fito ina tunani kan me kuma su kawu suke neman Mamu. Fitinar gidan nan dai baya ƙarewa wallahi. Mamu tana zuwa falon Amma ta samu falon a cike yake. Kawu Balarabe ya ce ina ita Fatiman take? Ta ce ina ɗaki, ta bashi amsa. Ka bar ta tukun, sai idan an fara magana a kira ta zai fi. Kawu ya ce a dai kira ni kusa yanzu zai fi. Dole Mamu ta fita ta kira ni, muka dawo tare da ita falon Amma ɗin. Lokacin da na shiga na yi mamakin ganin mutanen da aka tara a falon. Na samu wuri kusa da Amma na zauna na fara gaida su. Wanda na ji Kawu Balarabe ya kira da liman, ai muna addu'a kafin mu fara abin da ya kawo mu ko? Sai mutumin ya addu'a ya ƙara da faɗin duk abin da za a tattauna ya zama alkhairi a gare mu baki ɗaya. Suka amsa da amin. Kawu Balarabe ya kalli yaya ya ce jiya ina gida Faruk ya same ni da wani zance akan matar shi wanda ni duk daɗewar nan ban san da wannan zancen ba gaskiya. Yanzun dai ga shi mu ji daga bakin shi don kowa ya ji wannan maganar da ya zo min da shi, shi yasa na tara ku a nan gaba ɗayan mu don samun mafita ga zancen. Yaya da ke ƙasa gefe shi da Habib ya gyara zama ya fara da sallama. Ya ce a kan zancen matata ce Fatima da Dadi ya aura min. Har muka yi haihuwa uku da ita, ga na huɗu a cikinta yanzu.
Dan muna zaune Daddy ya kira ni a waya, muna zuwa ya bada umarnin ita ta koma ɗakin mahaifiyarta, ni kuma mama ta riƙe ni da ‘'ya'yana. Tun wannan lokacin ban ƙara jin wani magana akan zancen ba. Yanzu ina son matata ta koma ɗakinta don ina son mu tafi tare saboda cikin jikinta da ke girma, ba zan so barinta nan ta haihu bana nan ba. Hajiya bata bari ya kai zancen ba ta buɗe baki ta ce ƙara ta kenan ka kai wurin iyayenka ko? Hajiya ki yi shiru nan. Ai yanzu ba ƙarar ki ya kawo ba, in har kina da laifi a zancen Alhaji dai muke son jin manufar shi na yin wannan hukuncin da ya yanke. Kawu ya ɗago kai yana sallama kafin ya fara faɗin lallai na yi hakan ne kan a zauna lafiya. Don ban yi wannan abin da wani manufa a raina ba, sai don ƙarin zumuncin da ke tsakanina da ‘'yan uwana, ko da bayan bana raye ne. Sai kuma wannan yaron da ya ɗauko mana ‘yar ahalul kitabi a matsayin mata ya zo min da ita. Na duba gabansa hakan ba zai haifar mishi da alfanu ba a rayuwar shi nan gaba. Liman ya ce, haka Allah ya ce a yi Alhaji, haƙƙun ka yi gaskiya. Sai kawu ya ce ashe ni ban sani ba ita Hajiya yin hakan har wannan lokacin bai mata daɗi ba. Kai Balarabe da Mustapha ga baba nan zaune da ranshi. Tsohon yana jingine da sandan shi bai yi magana ba har lokacin, kai kawai ya kaɗa musu. Ba zaɓi da baki na ba su ba. Takarda na watsa da sunayen yarana mata da nake da niyyar ba su a lokacin ɗiyar ‘yan uwana. Ko ba haka aka yi shi a filin nan ba? Ya sake tambayar su suka amsa da haka ne. Ya ce daga baya Jummai ta tuma ta kafe ba ta yarda da auren shi Umar ba da yarinyar nan tun kafin in ba su takarda. Sai da na kafa sharaɗin idan Jummai ta yi ƙorafi a kan auren nan a bakin aurenta. Subhanallahi Liman ya furta. Kawu ya ce ƙwarai a nan falon na faɗe shi gaban kowa. Jin haka Jummai ta yarda da hakan ta amince. Sai dai ashe ban san da manufa ta amincewa hakan ba a zuciyarta. Na ɗauka daga ta fahimci abin da na hango ne wannan haɗin daga baya. Sai dai ashe ita a wurinta ta ɗauki wannan abin gaba tsakaninta da Maimuna ga ta nan. Ya kai bayan yaron nan ya wuce da matar shi ashe ta kafa mai sharaɗin banza kan idan ya je ya sako mana 'yar mutane da aka kai mai da aka yi min alfarma aka dubi mutunci na aka ba mu. Ita mai ɗiya mace da aka cuta tana ƙarama sosai a lokacin aka ba ɗanta ba ta yi ƙorafin hakan ba, sai Jummai ne za ta kasa haƙuri ta rungumi ƙaddara har ya kai yaran nan sun haifi ɗiya uku a can ba tare da sanin mu ba a nan. Kullum na kira sai dai su ce suna lafiya, yana zuwa ƙasar nan ya koma ba tare da ita ba. Duk bai faɗa mana sun samu ƙaruwa a tsakaninsu ba. Ashe duk gudun mahaifiyar shi ta ji wannan yake ɓoye mana hakan. Ko da suka dawo haƙurin hakan kawai ya ba mu, a lokaci na yi faɗa sosai da shi, daga baya na fahimci abin da yake nufi da hakan. Sun dawo gida fitinar mahaifiyar shi kan yarinyar nan sai ƙaruwa yake yi. Bata bar masa mata ta zauna lafiya ba. Haka kuma bata bar kishiyarta sun zauna gidan nan lafiya ba. Har ta kai ta kwashi ƴan uwanta zuwa gidan yaran nan ta yi tattaki ta shirya za ta auro wa ɗanta matar da take buƙatar shi da ita a duniyar nan. Ba wani ya faɗa min ba. Ya ciro wayar shi yana lalube ya ce kai Balarabe shaida ne, tare tsohuwar mu ta kira mu ta nuna mana bidiyon nan da yarinyar nan Murja ta ɗauko na cin mutuncin da suka je suka yi a gidan, wai sun zo duba ɗakin da za su saka 'yarsu. Wannan dalilin ya sa na kira yaran na ce kowa ya ɗauki ɗanshi a zauna lafiya. Duk da na faɗa mata kafar yarinyar a gidan Umar, gashi fitar ta gidan nan nawa har abada kenan. Na ga alama ta amince da hakan kuma a zuciyarta tunda zaman yarinyar nan gidan nan ba wani sauyi da suka samu. Kullum fitina ne da uwar 'yar nan. Har yau ban taɓa kiransu da sunan Maimuna ta kawo min ƙarar Jummai ba, ga ta zaune. Amma ita kullum cikin ƙorafi take, an mata dai an mata a gidan nan. Kawun Hajiya ya nisa a lokacin ya ce Jummai amma baki biyo halin mu ba wallahi. Tir da Allah wadai da wannan halin naki. Ke da kanki zaki hana rayuwar ɗanki zaman lafiya don wani ƙudurinki na banza can da kika sa a zuciyarki gare ki. Wai fa kanki farau kishiya Jummai. Kawu da kun bar wannan zancen don yarinyar nan ba za ta koma gidan Umar ba. Har abada shine abin da na yanke akan maganar nan. Mamu ta ce kowa na falon ya kallo ta don jin abin da ta faɗa, ta ce ƙwarai kawu.
Haƙurina ya ƙare a kan Hajiya, tunda kan auren nan ya kai har Hajiya ta ƙara min ta kira min da mahaifiyata da 'yar yawon duniya. Subhanallahi Hajiya, da girmanki kike wannan furucin ga 'yar uwarki? Idan hakan ya kasance gaskiya ne, ai ba faɗe ya kamata ki mata ba, illa shiruwar Allah gare ta. Kawu Balarabe ya ce a ina wannan zancen ya fito haka mara daɗin ji kuma? Liman ne ya katse su da faɗin salamu alaikum, suka amsa masa. Ya ce da farko wannan al'amarin bai yi daɗin ji ba. A ce babban gida irin na Alhaji, mutumin da duk unguwar nan yaro da babba ake ganin mutuncinsa, yau a ce ahalinsa ne ke wannan irin rikicin kamar gidan da babu addini a cikinsa. Alhaji, kai ma kana da naka laifin a wani ɓangare. A ina ka taɓa jin iyaye sun sami ikon ƙwatar 'yarsu a hannun mijinta? Wannan sai idan shi mai auren ya buɗe bakinsa ya ce ba ya yin auren ya fasa. Wannan ba abin da ya saura sai a raba auren. Yanzu duk mu bar wannan zancen tun daga ma'auratan a zaune gabanmu. Ya juya ya kalli Yaya ya ce Umar Faruk, ka zo tafiya da matarka ne a yanzu? Cikin ladabi Yaya ya ce abin da nake so kenan idan hakan zai samu a yanzu. Amma idan zai tafi da ita sai an bani dama ya karɓi nawa buƙatar auren 'yar wurin Sabuwa da nake son ya yi. Da sauri kawunta ya ce buƙatar auren ɗiyar Sabuwa Jummai, kina da hankali kuwa a rayuwarki? Son kanki har ya kai ki halaka kanki da kanki? Yaro suna zaman lafiya da matarshi za ki ɗauko zancen 'yar Sabuwa da ba su da tarbiyya ki jefa a cikin ahalinki? Kawun nata ya mata tas a wurin. Yayanta yana taya shi, dole ta ja bakinta ta yi shiru don babu hanyar yin magana a wurin gare ta kuma. Ya ce ka ɗauki matarka ka tafi. Wannan magana ya ƙare a wurin nan yanzu. Don haka idan ka shirya ɗaukar matarka ka ɗauke ta ku tafi. Mamu ta ce ta bi shi kuma a hakan kawu? Ku tuna fa ba da ku za ta zauna ba. Ba da ku za ta zauna ba da su ne Hajiya. Ba da ku za ta zauna ba da su ne Hajiya, kuma ba fasa abin nan za ta yi ba. Ga yarinyar nan tana faɗin haka ta fashe da kuka. Jikin kowa a falon sanyi a lokacin ganin Mamu na kuka. Ni ma na fashe da kukan lokaci guda, falon ya yi tsit ana sauraron sautin kukan namu. Kawun Hajiya ya ce ku yi haƙuri, na san an cutar muku, ana ma kan cutarwar. Don Allah wannan ba ta da alamar fasa halinta tunda ta ƙulla da Sabuwa. Yanzu ai ga yarinyar nan a zaune ita ce ke zaman aure ba wani ba. Yana da kyau mu ji ra'ayinta idan za ta bi mijinta su tafi a yanzu ɗin. Da sauri Yaya ya ɗago kai ya kalli kawun Hajiya da idanun shi da suka kaɗa suka yi ja. A cikin nutsuwa yana faɗin malam kada ku yi haka yanzu. A lokacin nan da suke jin zafi da ciwo a zuciyarsu. Don furucin mahaifiyar da ta ji kuma. Kawun Hajiya ya ce Umar ka kwantar da hankalinka. Ba zaɓi ba ne hakan, haƙƙinta ne ita ma za a bata don mu ji ra'ayinta a kanka yanzu. Ya juyo gare ni ya ce Fatima ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Ƙiyayya a filin Allah da tozarci hakan bai da daɗi ko kaɗan. Fatima kin dai ji hukuncin da muka yanke a gabanki yanzu. Shin za ki bi mijinki ne ku tafi ko ko wani shawara kika yanke a zuciyarki? Kaina a duƙe ban ɗago ba sai hawaye nake yi ina tunani a zuciyata. Ra'ayin uwata da take ƙoƙarin ƙwato min ‘yancina a gurin Hajiya zan bi ko ko tausayin mijina da ‘ya'yana da suka koma kamar marayu zan bi yanzu. Jin malam ya ƙara kiran sunana yana faɗin Fatima ke muke saurara mu ji ra'ayinki. Ya sa na ɗago kai a hankali na kalli inda malam yake a daidai wurin kuma Yaya Umar ɗin shi ma yake zaune a ƙasa. Karab idanuwana suka sarƙe a nasa, ni yake kallo da jajayen idanunsa da suka kaɗa ko ƙifta su baya yi a lokacin, ba shi kaɗai ba duk wanda ke falon a lokacin ido ya zuba min don jin me zan faɗa. Na sake dukar da kaina a ƙasa ina ɗan shashsheƙar kuka. Kowa a wurin ya zuba min ido suna saurare na a lokacin. A zuciyata sai faman tunani nake ba zan yarda in bi Yaya a wannan lokacin ba. Don ƙwatar wa uwata martabarta a gurin Hajiya da ke ganin dan abin hannun ɗanta Mamu ta zuga kowa ya cusa ni gare shi. A nata tunanin kenan ita. Kowa ya san tsakanina da mahaifiyata akwai shaƙuwa da yawa, wanda har mutane ke ganin ba ta kawaici a kaina irin wanda ake wa ɗan fari. Ɗan shaƙuwa ce sosai da aminci a tsakanina da mahaifiyata. Dan shi kanshi Yaya idan muna waya wani lokacin da Mamu yakan ce min shi kenan kun koma aminai da ke da mahaifiyarki. Dan na lura a cikinki babu wanda take so kamar ke.
Nakan ce mai ka san ban da Amma, Mamu ba ta da wani wanda suka shaƙu a baya. Yanzu ko Amma girma ya kama ta, dole wani shawarar da ni za ta yi shi. Sannan ina tunawa da namiji ba ɗan goyo ba ne. In watsa wa uwata ƙasa a ido yanzu a gaban jama'a ya zo uwarshi ta tursasa shi ya yi auren da take so. Da wane ido zan kalli mahaifiyata daga baya? Kai Allah wadaran naka ya lalace, kai 'yar nan duk ka bi ka susuce kanka a banza kamar ita ce autar mata a duniya. Na rasa me ka gani a wurin yarinyar nan ka juye a lokaci guda haka Babawo, har suna ɗaukar kansu su wani tsiya ce. Yanzu muryar Hajiya ce ke wa Yaya faɗa a wurin lokacin. Wannan ai da gani sun gama da kai ne, dan ba yin kanka ba ne wannan abun, dan an ga wurin cin banza an mayar da kai shanuwar tatsa. Kawun Hajiya ya ce, Jummai, wannan wani irin kalamai ne ga ɗanki kike furta wannan magana a gaban kowa babu daɗin ji? Kawu, bari na faɗa mai gaskiya. Dan Allah idan ba an gama da shi ba zai zaunar da mu a nan haka kan wannan ɗiyar maƙasƙantar har ana son a faɗa min magana a kanta. Dan kawai suna kurin sun raba ni da shi zai yi ƙoƙari ya kunyata ni a gaban jama'a. A haka ya sa a yi min dariya nan gaba kan bijire min da ya yi. Tana ajiye maganar ta lokacin zuciyata ya gama tafasa da kalamanta mai ɗaci a gare mu. Tana ganin dan abin hannun shi yasa nake zaune tare da shi kenan ko me? Na ce malam ba zan bi shi ba. Gara kawai mu rabu kowa ya huta da wannan fitinar. Ba don kuma shi yayan ya yi min komai ba. A'a, samunsa ya sa na yanke wannan hukuncin ba don kawai Hajiya ta san ko da ɗanta ko babu zan iya rayuwa a duniya. Amma ko yanzu mahaifiyata ta ce in bi shi, a shirye nake da in bi shi. Dan ni bai taɓa kasawa da ni ba a zaman mu tare. Ko yanzu ba na yi mishi haka ne don gazawar shi ba ne, sai dai kawai don kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya har shi. Aikin banza kenan, in ji Hajiya. Dan kin san ba wani kadari za ki yi ba ko da kin koma ɗin gare shi. In ban da abin ɗan yau har me yaron nan ya gani ga wannan koɗaɗɗiyar yarinyar haka da za ka nace mata kamar auren autar mata? Kai ya Jummai, daɗin me kika ji ga hakan yau don kin raba auren yaran nan da hannunki saboda mugun halinki na banza? Da kina da hankali da tunani, ɗan zaman wurin nan da muka yi yanzu ya ishe ki darasi a rayuwarki, amma babu komai. Ga ki ga ɗan naki sun bar miki shi kam mugun nufinki na banza, sai ki aura mai wacce kike so ya zauna da ita mu gani. A'a kawu, me laifina a cikin zancen nan? Yanzu sun gama da shi ne tunda sun samu abin da suke so gare shi, yanzu bai da sauran amfani a gare su. Gaba ɗaya wurin ya hargitse a lokaci guda, masu ganin laifin Mamu na faɗi, na Hajiya kuma sun fi yawa. Na ɗago ido na saci kallon Yaya Umar da ke zaune ya ƙura min ido. Maƙwal ɗin wuyan shi yana zuwa yana dawowa saboda ɓacin rai. Bai iya furta komai ba a lokacin. Wani iri na ji a raina na rashin amincewar da ban yi in bi shi ba. Hakan yana nufin na watsa wa Yaya ƙasa a ido a bainar 'yan uwanmu yanzu. Banda abin da zan yi don ƙimar uwata da martabarta a gurin Hajiya da ke ganin abin hannun ɗanta muke so nake zaune da shi. Sauri na dukar da kaina ƙasa ina sauraron kalamin kowa a lokacin. Muryar Mamu ne ya katse ma kowa maganar shi a wanda ta ce, Umar. Ya ɗago kai ya kalle ta ba tare da ya iya amsa mata a fili ba. Yau kake son tafiya da matarka ko sai ta shirya zuwa gobe ko jibi ku tafi? Kowa ya shiru yana sauraron sa a falon. Yaya ya ce idan ta shirya yau ɗin nan sai mu tafi. Ba wani matsala ba ne. Ta ce to ga ta nan na danƙa maka ita amana a hannunka. Ka yi haƙuri da komai da ya faru, ita ɗin mace ce ‘yar uwata. Ta san irin hukuncin da nake fuskanta ga aurenku ya sa ta zaɓi in ba da zaɓi a kanku yanzu. Insha Allahu na yi miki alƙawarin riƙe ta amana kamar yadda na riƙe miki ita a baya. Maman Twins. Take falon gaba ɗaya aka ɗauki kabbara lokaci guda. Sai lokacin Kawu Sani ya yi magana, tunda aka zauna kowa na magana bai ce uffam ba a gurin. Alhamdulillahi an zo gurin da nake son a kai. Kawu ya furta, kowa ya mayar da kallon shi gare shi ya ce da farko dai ni na ba Umar Fatima a matsayina na kawunta kuma mijin uwarta. Wanda hakan yana daga cikin rashin zaman lafiyar auren nan gabaki ɗaya. Sai ga shi yanzu a karo na biyu uwarta ta ƙara miƙa maka nauyi da amanar ‘yarta da hannunta kuma ka ɗauka. Aikin banza, in ji Hajiya ta ce tana jan tsaki. Kawu ya murmushi kafin ya ce ba baƙo a wurin nan da bai san halinki ba Jummai.
Don haka na baki zaɓi daga yau. Ko ki bar yaran nan su zauna a cikin salama ko rayuka su ɓaci a gidan nan. Ga shi nan a gabanki, idan baki saki masa ya lalace akan auren 'yar uwarshi ba, ki masa a gaban kowa mu ji. Shi dai da ya nuna ma duniya matar shi ta fi ni gare shi zai faɗa. Ya yafe ni a matsayin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.